A wannan Asabar ɗin ne dai da muke ciki, 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, babban jam'iyyar adawa ta ƙasa, jam'iyyar PDP, ta fara gudanar da babban taronta, wato National Convention, wanda ya fara gudana a Oyo, wanda ake sa rai zai kammalu daga wannan Asabar zuwa Lahadi.
Flags are kindly requested to be at the podium.
And they will be presenting them one after the other. This represents the colors, the PDP, Federal Republic of Nigeria, the Federal House of Representatives, and of course other flags here today will be presented to the appropriate person today.
Indeed, the PDP flag is the first flag presented to the national chairman of the party, Ambassador Iliya Damagum. Distinguished delegates, put your hands together as Ambassador Damagum receives the flag of the PDP. PDP! PDP! PDP!
Manyan batutuwa da jam'iyyar ta fara cimmawa a wannan babban taro nata shine na koran Wike, babban ministan babban birnin tarayya Abuja, da wasu jigajigan jam'iyyar PDP. Ga jerin jigajigan mambobin jam'iyyar wanda ta kora. Na farko akwai ministan babban birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike. Sannan kuma akwai tsohon sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu. Akwai kuma Ayo Fayose wanda tsohon gwamna ne a jihar Ekiti. Saura sun haɗa da Umar Bature, Ajibade Kamaruddin, Mao Ohuabunwa, Nwachukwu, George Turner, Dan Obi, Muhammad Abdulrahman, Austin Nwachukwu, sai kuma Abraham Emma. Olabode George, wanda shine tsohon mataimakin jam'iyyar yankin kudancin Najeriya, shine ya gabatar da wannan ƙuduri na buƙatan a kori waɗannan waɗanda aka lissafa. Sai kuma Sama'ila Burga, wanda shine shugaban jam'iyyar a jihar Bauchi, ya goyi bayan wannan ƙuduri. Bayan amincewa da wannan ƙuduri na korarsu, shi kuma gwamnan jihar Bauchi, wanda shine shugaban gwamnoni na jam'iyyar PDP, ya karanto hukuncin kamar haka.
Beginning with Ezenwo Nyesom Wike, Ayo Fayose, Senator Samuel Anyanwu, Honorable Umar Bature, Adeyemi Ajibade, Senior Advocate of Nigeria, Senator Mao, Honorable Austin Nwachukwu, Abraham Amah, George Turner, Chief Dan Orbih, with the expulsion as per the motion raised ably by our elder statesman, citing our constitutional provisions as enumerated, that is Chief Olabode George, and ably seconded by my chairman, Chief Adamu Burga. Those in support of this motion say aye. Those against.
Bauchi State Chapter hereby second the motion moved by our elder statesman, Chief Bode George. I hereby support the motion.
Tun ba yau ba dai jam'iyyar PDP take ta faman faɗi tashi, ta yi rai ba ta yi rai ba, saboda tsabagaragen rikice-rikice da ya dabaibaye ta. A kan gudanar da wannan babban taron ma, tsagin Wike a jam'iyyar PDP ɗin sun shigar da ƙara kotu, inda suka nemi kotu da ta dakatar da jam'iyyar PDP da gudanar da wannan taro, inda kuwa suka yi nasara. Kotu ta ba da umarnin haramtawa PDP gudanar da wannan babban taro da take gudana. Amma daga bisani ita ma jam'iyyar PDP ɗin ta sake shigar da ƙara, inda wata babbar kotu a Oyo ta ba ta dama, ta ba ta go ahead kan cewa ta je ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta na babban taro. Ko a jajiberin gudanar da wannan taro, wato a jiya Juma'a kenan, wata kotun ta sake dakatar da jam'iyyar PDP kan cewa kar ta kuskura ta gudanar da wannan babban taro da take gudanarwa haka. A wannan karan kuma tsagin Sule Lamido ne suka shigar da wannan ƙara.
Inda suka buƙaci kotu da ta ba da umarni wa uwar jam'iyyar na PDP ta ba da dama wa Sule Lamido ya shiga a dama da shi wajen fafatawa na neman shugabancin jam'iyyar. Duk da haka dai jam'iyyar ta yi biris da wannan hukunci, ta ci gaba da gudanar da taronta a yanzu haka.
They've already seen the challenge now. That's why they are contesting. We are not like APC. After 10 years in government, they say they are still talking about PDP. These people, they will hit the ground running because they are refined. They are PDP by heart. They are not scared. You cannot buy them. All those who have been bought have left. You see, an iroko tree in the forest, all the trees bow.
I'm not envisaging any other problem after this convention other than institutional challenges. What do I mean by institutional challenges? The issue of court cases, not following the rule of law and what it entails. The Supreme Court has already settled the issue of internal party affairs. The issue of jurisdiction comes in. Why are they delving into a court determining whether I'm a member of the PDP or APC?
PDP has taken back their glory by the grace of God. So I believe come 2027, the masses will be the one that will decide what is going to happen in the affairs of choosing their leaders' rights and choosing their presidency, which I'm so much believe that every Nigerians knows PDP for government of the people and by the people. So PDP has taken their glory.
To, ba a san macito ba dai sai miya ta ƙare. Za mu jira mu ji martanin da Wike zai yi.
Presenting them one after the other. This represents the colors, the PDP, Federal Republic of Nigeria, the Federal House of Representatives, and of course all the flags here today will be presented to the appropriate person today.
Indeed, the PDP